Shirin Musan India Part 2. Wannan shine kashi na biyu na tafiyar da muka ce za mu fara akan ƙasar India, wanda a cikin wannan bidiyon za mu mai da hankali ne akan yadda wayewar India ta faru shekaru aru-aru da suka gabata. A bidiyon mu na farko mun yi bayani akan abubuwa 50 da ya kamata ka sani akan ƙasar India. A yau za mu koma dubban shekaru baya domin mu ga yadda India take a da kafin a haifi yawancin ƙasashen duniya. Duniyar Fikira, please ku danna liking, ku yi subscribing. Mu je cikin bidiyon. Shekaru kusan 5,000 da suka gabata, yankin da ake kira India a yau ba ƙasa guda bace, ya kasance yanki ne mai cike da ƙabilu daban-daban da ke rayuwa a cikinsa. Wasu suna noma, wasu suna kiwo, yayin da wasu kuma suke farauta. A hankali mutane suka fara zama wuri ɗaya maimakon yin ƙaura, kuma wannan shine ya zama farkon wayewar ƙasar India. Kusan shekara 3,300 kafin haihuwar Annabi Isa alaihi salam, wata babbar wayewa ta faru wadda ake kira Indus Valley Civilization. An gina ta ne a bakin kogin Indus. Wannan wayewa ta zama ɗaya daga cikin tsoffin wayewa a duniya, kamar irin wayewar Masar da kuma Mesopotamia. Abin mamaki shine mutanen wannan wayewa sun riga sun iya tsara birane cikin tsari mai kyau, ɗaukar hankali da kuma burgewa. A wannan lokacin akwai manyan birane guda biyu da suka yi suna, Harappa da kuma Mohenjo-Daro. A lokacin da masana tarihi suka tono waɗannan birane, sun yi mamaki ƙwarai da gaske, musamman irin ci gaban da suka ga mutanen baya sun samar. Tituna sun kasance cikin tsari, gidaje an gina su da tubalin da aka daidaita, har ma wasu suna da tsarin magudanar ruwa da ban ɗaki a cikin gidajensu. Wannan duk ya faru ne a zamanin da yawancin mutanen duniya duk ba su da irin wannan wayewa. Mutanen Indus Valley sun kasance ƙwararru musamman a ɓangaren noma. Sun kasance suna noma alkama, sha'ir da kuma auduga, kuma ana masu kallon mutane na farko a duniya da suka fara yin amfani da auduga musamman wajen ɗinka tufafi. Kuma ya kasance ba noma kaɗai suke yi ba, sun kasance suna yin kasuwanci kamar da yadda ake yi a yankin Mesopotamia. Kuma wannan ya nuna cewa tun dubban shekaru da suka gabata, India ta riga ta daɗe a harkar kasuwanci a duniya. Mutanen wannan lokaci sun iya ƙera kayan ado, suna amfani da zinariya, tagulla, azurfa da duwatsu masu daraja, suna kuma ƙera tukwane masu kyau. Har yau wannan yana ba masana tarihi da yawa mamaki, musamman irin yadda waɗancan mutane suka samar da irin wannan wayewa a duniya. Abu mafi mamaki shine mutanen Indus Valley suna da tsarin rubutunsu, ko da yake har yau masana ba su iya fassara wannan rubutu gaba ɗaya ba. Saboda haka har yanzu akwai sirrika masu yawa game da rayuwarsu. To amma tambayar anan ita ce, shin me yasa wannan wayewa ta ɓace a duniya? Wannan ita ce tambayar da ta daɗe tana damun masana tarihi, kuma har yanzu babu amsa guda ɗaya da kowa ya imani da ita. Wasu masana suna ganin sauyin yanayi ne ya jawo wannan matsalar, wasu kuma suna ganin koguna sun canza hanyar su, akwai kuma masu ganin cewa fari da kuma rashin ruwa sun tilasta mutane yin ƙaura daga wuraren. Amma babu cikakkiyar hujja guda ɗaya da ta tabbatar da waɗannan dalilai. Ko da yake wannan wayewa ta ɓace, amma ta bar tarihi mai girma. Wannan ya nuna cewa tun dubban shekaru da suka gabata, mutanen yankin Indiya da suka gabata sun riga sun iya tsara birane, yin kasuwanci, noma da kuma ɓangaren kiwo. Kuma wannan shine taimaka wurin gina tubalin tarihin Indiya na gaba. A cikin bidiyon mu na gaba, wato kashi na uku, za mu ga yadda sabbin al'ummomi suka shigo yankin Indiya, da kuma yadda aka fara zamanin Vedic, da yadda aka kafa tushen addinin Hindu, da kuma tsarin zamantakewar da ya yi tasiri na ƙarni da dama. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo, ka danna alamar subscribing, ka yi ma wannan bidiyo liking, ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai idan mun ɗaura ci gaban. Kai tsaye mu haɗe a bidiyo na gaba.
Fikira. Duniyar Fikira, where knowledge comes alive. Duniyar Fikira, discover the world beyond imagination. Fikira. Duniyar Fikira, where knowledge comes alive. Duniyar Fikira, discover the world beyond imagination.